Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, har a yanzu muna cikin kasuwan nan ta baje koli inda muka sake nutso. A yanzu ga mu a shagon Hajiya Zainab Nijar, wadda ake wa laƙabi da mai suna Gigita Maza. Masu kallo, za ku ji daga bakinta. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, ina wa mutanen Najeriya fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce Hajiya Zainab Gigita Maza. Na kawo muku kayayyaki, ina cikin Trade Fair kamar haka. Akwai maganin sanyi, akwai na basir, akwai na tsarin jiki, akwai na mallaka. Sannan baya ga nan akwai turaruka na amare. Akwai turaruka na amare, shi ma na kawo muku shi kala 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 kala. Ban ma san iyakacin turaren da na kawo ba gaskiya. Ga ɓangaren kayan mata kuma, wannan shi ma ba ma zan iya kwatancensa ba. Akwai gumba kala kala kamar kala 10. Akwai garurrukan daka sun fi kala 20. Akwai na tsarin jiki, akwai mallaka, akwai na sa ni'ima, akwai tsimi-tsimi kala-kala wanda sunayensu ma ba za su faɗa a gidan talabijin ba. So kuma muna nan a bakin ƙofa, in ka shigo za ka same mu kamar haka da lambar wayar mu 070 38888 0869. Hajiya Zainab Gigita Maza. In dai ka shigo cikin hall ka ce Hajiya Zainab Gigita Maza, za a kawo ka shago na har inda nake.
To Hajiya Zainab, kamar yadda kika gaya wa masu kallo irin abubuwan da kike siyarwa a cikin wannan kasuwa ta baje koli, har ma kika ba da nambar wayar da ake samun ki a ita. Shin bayan kun tashi daga wannan kasuwa ta baje koli, tunda ita sa kasuwa ta ɗan lokaci, akwai wani guri ne da za a tuntuɓe ki ta wannan gurin ne inda za a same ki bayan wannan kasuwa an gama da ita?
Insha Allahu za a same ni a Mariri, Laraban Mata. Bayan haka za a same ni a Darmanawa, Gandun Sarki. Ina da shago a Gandun Sarki, ina da shago a Mariri. So duk inda mutum ya kira wannan lambar waya dai zai same ni insha Allahu.
To masu kallon mu, kun ji dai daga bakin Hajiya Zainab Nijar, wadda ake wa laƙabi da Gigita Maza, kun ji abubuwan da take siyarwa. Ina fata dukkan mai buƙatar irin nau'ikan abubuwan da take siyarwa zai garzayo cikin wannan kasuwa ta baje koli domin ya gana da ita dangane da irin abubuwan da yake buƙata a cikin kayayyakinta. Haka kuma ta gaya muku cewar bayan ta bar wannan kasuwa tana da guraren da za ku same ta a wannan guri inda take ganawa da mutane. Masu kallo, kun ga dai irin nau'ikan abubuwan da take siyarwa daga Hajiya Zainab. Ina fata za ku shigo wannan kasuwa. Kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, ku yi following ɗinmu a Instagram, YouTube, Facebook da ma sauran kafafen sada zumunta @IdonMatambayiNetwork. Masu kallo, mun gode.
Masu kallo, kamar yadda muke ci gaba da zagaya wannan kasuwa ta baje koli ta Trade Fair. To yanzu haka muna shagon M Abba Gallery, inda ba sai na cika ku da surutu ba, a inda masu iya magana ke cewa magana daga bakin mai ita tafi daɗi. Zan miƙa bakin magana ga M Abba Gallery domin mu ji shagon nashi me ya ƙunsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji, ko kuma ni da masu kallon mu mu ji me shagon nan ya ƙunsa gaba ɗayan shi.
To da farko dai sunana Aliyu Musa. A wannan shago na Abba Gallery ya ƙunshi abubuwa da yawa. Misali kamar abayas da ke gani a can, ga kayan decoration na gida, humidifiers, turaruka, sannan kuma abubuwa ma da yawa da babu a nan gurin, su ready made na kaya, atamfa, lace da jakunkuna na mata da maza, abubuwa daban-daban dai. Sannan kuma abu mahimmanci da muka ya kawo mu gidan nan a Trade Fair ɗin, akwai sabon tsari da muka fito da shi wanda za mu ringa customers ɗinmu packages na sallah ne, da ɗan uwa za ka yi wa ƙanne ko yayye, duk wanda dai kake so ka yi wa packages a sauƙi, har za a zo har gida da ɗinki da komai, duk muna yi a package da kuma farashi mai sauƙi.
A me ya janyo ra'ayinka na ganin cewa ka zo wannan kasuwa ta baje koli?
To yadda kike gani dai, kowa da kowa gashi na ya zo yana baje kolinsa, to shine mu ma muka zo mu baje hajar mu, kowa ya samu.
Akwai wani ragi mai rahusa ne da kuka yi a wannan shagon?
Kwarai da gaske, don abubuwan mu yana ga mostly in kika duba ana za ki ga gaskiya suna da sauƙi. Idan kika duba wayansu guri da suke da abubuwa kamar namu, za ki ga mun karya farashin mu akan nasu.
To a ina za a same ku bayan kun bar nan gurin, misali adireshin ku ko nambar waya?
Muna da gallery mu yana nan a Kabuga wurin FCE, daidai FCE nan, yana nan building mu ga M Abba Gallery, ba boyayyen guri bane, kowa ya sani.
To nambar waya fa?
Number waya ga ta nan a rubuce, sai dai in duba in karanto, yana ina ne ma.
09081818188.
To masha Allah, kamar yadda kuka ji daga bakin wakilin M Abba Gallery, suna siyar da kayan decoration kala-kala, ba kuma iya nan suka tsaya ba, suna siyar da kayan ƙanshi. 'Yan mata, inda 'yan mata 'yan kwalisa har da matan aure za su zo su gwangwaje kansu a inda suke sai da abayoyi a wannan shago na M Abba Gallery. Za ku iya bibiyar mu ta kafar sada zumunta a Idon Matambayi Network, kama daga Facebook, TikTok, Instagram da sauransu. Mun gode, sai kun zo. Masu kallo, kamar dai yadda muke ci gaba da zagaye a cikin wannan kasuwar baje koli ta Trade Fair. To ga shi nan na ci karo da 'yar uwata mace kuma inda za mu tattauna da ita a wato Trending Bites by Mira, inda za mu ji me take siyarwa ko kuma da me take tafe.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka. Ni ce taku Trendy Bites by Mira. Yau na ci karo da ita matambayi a cikin Trade Fair da yake cikin Zoo Road. Wannan baje kolin dai da ake yi, mun haɗu da su muna tattaunawa akan abubuwan da ake siyarwa.
A to masha Allah, kamar yadda nake ganin kwando a hannunki, a me kike siyarwa, ko kuma in ce me kike siyarwa?
To abubuwan da nake siyarwa dai su ne ya ƙunshi alewan madara, albishir, gireba, iloka and other products that produce from milk. Abubuwan da nake siyarwa kenan.
A to masha Allahu, me ya ja ra'ayinki na ganin cewa kin shigo wannan kasuwa ta baje koli?
Eh, ni abin da ya ja ra'ayina gaskiya bana so na zauna a gida, ina so in dinga kasuwanci saboda ina so in dinga juya biyar ta koma goma.
Eh, gaskiya ne. To bayan kin bar wannan kasuwa, ko akwai wani kafa da za a neme ki don ganin cewa an zo an sayi abin da kike siyarwa?
Eh, akwai kafar da za a neme ni. Ina nan a Instagram da TikTok da WhatsApp. Akwai handles ɗina, ina siyarwa, sannan order ne ma za ka iya placing order, za a kawo maka duk inda kake so.
A to masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani dai wannan matashiya ce a inda nake buƙatar 'yan uwana mata matasa su yi koyi da ita. A inda take saida bata raina sana'a ba, inda take cewa tana son ta juya biyar ta koma goma. Allah ya ba mu ikon koyi da wannan matashiya. Za ku iya bibiyar mu a kafar sada zumunta kama daga Facebook, TikTok, Instagram da YouTube da dai sauransu at Idon Matambayi Network. Mun gode. Masu kallo, kamar dai yadda kuke kallo, muna ci gaba da kunna nutso a wannan kasuwa ta Trade Fair. A inda muka ci karo da wannan shago na Ummi Larab Collection, inda za mu ji ta bakin shi kan shi mai zama a wannan shago. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A da wa muke tare?
Kuna tare da Ahmad Sani Sidi daga Ummi Lara Collection.
Za mu so mu ji wannan shago me ya ƙunsa.
Eh, alhamdulillah, wannan shagon dai muna sai da kamar za a ce Mother Care Sellers, abin da ya ƙunshi kayan yara, kayan da ake haɗawa masu jego irin na zuwa asibiti, abin da ya haɗa da irin su spirit, auduga, kayan dai duk da ya ƙunshi abin da ya ƙunshi kayan haihuwa da kayan jarirai da kayan yara ma waɗanda suka tasa daga kan shekara 1 abin da ya kai har shekara kusan 10, da irin gown gown na yara haka, da jaka irin na mothers, baby bags, duk muna siyarwa a wannan waje.
A me ya ja ra'ayinku kuka shigo wannan kasuwa ta baje koli?
Eh, alhamdulillah, duba da yanda zaki ji an ce kamar an ce Kano International Trade Fair. To ni a gani na kamar in dai ɗan Kano, a Kano kake kana harkar trade, kamar kai ma ya kamata a ce ka shigo kasuwan nan a dama da kai, duba da yanda zaka ga ba ma wai 'yan Kano ba, 'yan wasu ma ƙasan da wasu 'yan state ɗin suna zuwa, bare kai da kake cikin garin Kano kuma kake trading, wanda ya kamata mu ya kamata ma a ce mun fi kowa ƙarfi ma a cikin wannan kasuwan mu zo, tun da garinmu ne. Kuma alhamdulillah, abinda garinmu ya ƙunsa shine dama Chamber of Commerce, harkan kasuwanci. To wannan ne ƙara jan ra'ayinmu mu ma mu zo mu trading, mu nuna irin kayanmu.
A shin akwai wani ragi na musamman da kuka yi a wannan shago?
Eh, alhamdulillah, gaskiya akwai kayayyakin da zaka same su da sauƙi, tunda akwai kayayyakin da ma promo muka yi saboda zuwa wannan waje, an rage musu kuɗi, an yi promo saboda duk al'umma dai su samu sauƙi.
A to bayan kun bar nan, ko akwai wani adireshi da waɗanda suka gan ku za su biyo ku har can su siya kayayyaki?
Eh, alhamdulillah, muna da shago a Wambai Oriya Line Police Station, sannan muna da shago a kan titin Ƙofar Na'isa daga bakin titi.
A.
To akwai wata lambar waya da za ka faɗa ko kuma waɗanda suke ba 'yan Kano ba su bibiye ku don ganin cewa sun.
Eh, muna da number waya, shine 07035685073. Insha Allah akan wannan number za a same mu duk inda mutum yake a faɗin ƙasar nan, muna tura kaya, muna yin delivery.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar da yadda kuka gani ko kuma in ce kuke gani a wannan shagon na Ummi Larab Collection, suna siyar da kayan yara 'yan dagwai-dagwai, iyalan baba. Ina kira ga iyaye domin su taho wannan shago domin su gwangwaje 'ya'yayensu da kayayyakin da suke siyarwa. Za ku iya bibiyan mu a ita Idon Matambayi Network a Facebook, Instagram, TikTok da sauransu. Mun gode. Masu kallo, kamar dai yadda muke ci gaba da kunna nutsu a wannan kasuwa ta Trade Fair. A yanzu haka muna tare da Dolly Collection inda za mu ji me wannan shago ya kunsa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Za mu so mu ji suna.
Sunana Bashir Inusa.
Kamar yadda muka shigo wannan shago, shagon nan me ya kunsa ne?
Ya wannan shago ya ƙunshi muna sai da abayoyi haka na manya da na yara, sannan muna sai da t-shirt haka da wanduna na yara da na manya, muna sai da bag, jakunkuna, muna sai da turaren wuta, muna sai da turare, normal turare haka, madarar turare, muna sai da kavasa ta turare, muna sai da shoe, takalmi, sannan muna sai da sarƙoƙi gold da zakon, duk muna sassayarwa. Yawwa, shine da.
Me ya ja hankalinku na ganin kun shigo wannan kasuwa baje koli?
Yawwa, abin da ya ja hankalin muka shigo wannan kasuwa saboda mu ta tallata kayanmu a duniya a san mu, kuma kayanmu suna da arha. Shi yasa muka ce bara mu shigo kasuwar nan ta baje koli mu tallata kayanmu saboda al'umma su zo su ga su gani, saboda ko za mu tallata saboda mutane kwastomomi, mu samu kwastomomi da inda muke, saboda mu zo kasuwar baje koli muna tallata kayayyakinmu.
To masha Allah, bayan kun fita daga wannan kasuwa, shin akwai wani adireshi ko lambar waya da za ku iya ba masu kallon mu don ganin cewa sun biyo ku?
Ƙwarai kuwa akwai. Muna da brand a asibitin Nasarawa, bakin asibitin Nasarawa Hospital, can Nasarawa bakin hospital a nan.
To za mu iya samun namba ko kuma in ce masu kallon mu za su iya buƙatar nambar wayar ku domin in ba su gane adireshin ku ba za su iya bibiyar ku ta nambar waya.
Eh, muna lambar wayar mu ita ce kamar haka: 080 33 47 56 26.
To masha Allah, masu kallo, kamar yadda kuka gani mun shigo wannan shago na Dolly Collection, suna siyar da abayoyin yara da na manya. Mata 'yan kwalisa, ina buƙatar ko kuma in ce ina muku sha'awar ku shigo wannan shago domin ganin kun gwangwaje kanku har ma da 'ya'yanku. A ba iya nan suka tsaya ba, suna sai da turarukan wuta. Mata masu buƙatar ƙanshi. Za ku iya bibiyar mu ta kafar sada zumunta a Idon Matambayi Network kama daga Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. Mun gode. Masu kallo, har yanzu dai muna ci gaba da zagaye a wannan kasuwa ta Trade Fair inda muka ci karo da Almas Perfume, inda za mu ji wanne kalar turaruka suka kawo wannan shagon nasu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu zo mu ji da wa muke tare.
Muna tare da Yusuf daga kamfanin Almas.
To kamar yadda muka shigo wannan shagon, za mu so mu ji me da me da me kuke siyarwa a wannan shagon.
To mun kawo kamfanin Almas kaloluwa da dama. Akwai Yesa, akwai Chocolate Mousse, akwai Arabian Oud, akwai Burmi Oud, akwai Bakarat. To da dama dai kaloluwa sosai. Kuma mun zabge farashi domin wannan kasuwa ta baje koli domin mutane su sai turaren su daɗin amfani da shi.
Kamar yadda masu kallo za su ce Almaz, Almaz, me ya jawo ra'ayin kuka shigo wannan kasuwa ta baje koli?
To abin da ya jawo ra'ayinmu muka shigo wannan kasuwa ta baje koli, kasuwa ce da ake kowa yake zuwa yake baje kolinsa, kuma daga shekara sai shekara. To ana kawo abubuwa da dama, kowa ya zo ya ɗan baje kolinsa a siya.
To kasancewar a ƙarshen shekara ne, shin kun yi wani farashi mai sauƙi ne kasancewar jama'a su shigo su siya turaruka?
Eh, mun yi farashi sosai mai dama, mun ɗan zabge farashi domin mutane su siya su ji daɗin amfani da wannan turare namu na Almas.
To in kun bar wannan kasuwa ta baje koli, shin a ina za a same ku?
To babban ofishinmu dai yana nan a kasuwar Sabon Gari, layin Milo, ƙofa ta Ahmed Mai Turare.
A Akwai lambar waya da za ku iya faɗa masu kallon mu?
Eh, akwai number waya da za a kirawo, ita ce 080 38 25 61 94.
A to, masha Allah. Masu kallo, kamar yadda kuka gani inda ya faɗo kalar turarukan da yake saidawa na kamfanin Almas. Masu kallo, kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a kafafen sada zumunta a Idon Matambayi Network, kama daga YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. Masu kallo, mun gode, sai kun zo.